'Yan uwana musulmi, yana daga hikimar Allah da falalarsa da rahamarsa ya rarraba arziki, ya fifita arziki da baya bayansa, ya ba wani fiye da wani a arziki ko a mulki, ya ba wani shugaban kasa, wani kuma can mai unguwa ne, ya yi wani hamshakin mawadaci a duniya ko a ƙasa, wani kuma ɗan tsaka-tsaki, wani kuma ɗan haka. A ilimi ma wani kai da ganinsa layin da ya bi ma ana magana ilimi ba za ka bi ba. To wannan duk falalar Allah ce, ya fifita kowa akan arzikinsa gwargwadon yadda ya ga dama. Kaga dai ice a wata aya, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah da ya fifita sashin ku akan sashi akan arziki, akwai hikima. A wata ayar ya ce, shin mutane wasu suke raba rahama ubangijinsu ne? A'a, Allah ce mu ne muke raba rahama yadda za su yi rayuwa da wadata tsakaninsu, muka ɗaukaka sashinsu akan sashi domin a sami hidima ga juna. Duk ƙarfin kuɗinka, duk wadatarka, dole sai ka nemo talaka da su taya ka tafi da wannan harkar dukiyar. Da ba su, kai ba kowa ba ne. Duk mulkinka, kana can ƙololuwar kujerar shugaban ƙasa, da ba kowa ba talaka, kai ba kowa ba ne. Saboda haka an ɗauka wannan sashi da sashi ne don wata hikima ta Allah, a haɗa a tafi a gaba ɗaya.